Sai atisaye na 11, ana kiran wannan a turance da sit to stand. Wannan atisayen yana taimakawa ne wajen bunƙasa daidaito, yanayin tafiya da kuma inganta ƙarfin tsokokin da ke da alhakin miƙar da jiki yayin tsayuwa. An shirya? To mu je zuwa. Ka fara da zama kan kujera gami da sanya sawayenka a ƙasa. Ka sanya hannayenka a kan hannun kujerar. Ka mai da nauyinka gaba. Ka danna dunduniyarka ƙasa gami da ɗaukar nauyin jikinka da ƙafarka. Za ka iya amfani da hannun kujerar domin tallafi wajen tashi idan ba za ka iya tashi ba. Yayin da kake a tsaye, a kiyaye yanayi miƙaƙƙe, wato ya kasance kafaɗa, baya da ƙirjinka suna a ɗage. Za ku iya dafa wani abun mai ƙwari kamar ƙarfen taga, dungun teburi ko bakin gado. Ka tankwashe ƙugu da gwiwarka, sa'annan ku zauna kan kujerar a hankali. A maimaita hakan. A tuna da shakar iska ta hanci da baki a rufe da kuma furzar da iska da baki a buɗe. A maimaita hakan sau da dama cikin mintuna 3, sai a huta na minti 1. Sannunku da ƙoƙari.